Mai gida, na ganka da jariri a hannu.
Kuma dan Allah dan Annabi, kada shi ɗan ya kewaye zuciyarki ya raya miki wani abu a cikin zuciyarki.
Insha Allah hakan zan Allah zai kare ni kare.
Kin fahimce ni?
Insha Allah.
Yawwa, kin san wannan rayuwar yau, kai kana shirya abu dan Allah, wani kuma ƙoƙari zai yi ga ya rusa wannan al'amarin.
Wannan haka yake.
To kar ki yadda shi ɗan ko shi ɗanu su kewaye wannan aikin Allah da muke.
Gaskiya ne.
Mu bar abin tsakaninmu da Allah.
Insha Allah ne maka wannan alƙawarin, kuma Allah ya bani ikon cika alƙawarin da na ɗauka. Wannan ba zai kuma gane komai daga gare ni ba, ba zai san komai ba, haka zan riƙe shi girman sa har rayuwarsa, ba zai ji wani sirri daga baki.
Abin da za a yi yanzu, takardar nan yanzu mai gari zan kai wa ita. Idan kin masa wanka da wannan zanin, kin fahimce na yi, da rigar da take jikinsa, ki haɗa min ita ita ma. Kin gane ai? Yawwa, ki mazo ki bani. Yanzu wani je nemo bulumboto da za a dama masa madara. Yawwa, yawwa.